Ka tsaya ka saurara in dai har kana da rabo, ka saurari wannan saƙon namu har zuwa ƙarshe. Yadda wannan ya samu kuɗi, yadda waɗannan suka samu tarin dukiya, suka samu kuɗaɗe ta hanyar tasrifi, to kai ma za ka iya samu. Muddin kana da buƙata, kai min magana a WhatsApp ko kai magana a ɗaya layin ko kai magana a ɗaya. Duka dai za ka ji murya ta ce. To saboda haka ga duk masu buƙatar aikin mu na tasrifi, insha Allah muna nan muna ci gaba da gabatar da ayyuka sahihai, manya-manya garnaƙaƙayen ayyuka na tasrifi. Za ka iya yi da kanka, sannan kuma za ka iya ba da mai maka, kuma za ka iya zuwa har inda muke mai maka. Cikakken adireshi namu, muna kudu maso gabas tsakanin Kamaru da Najeriya. A Saleta muna sabuwar unguwa, gida na 306, kusa da masallacin Liman Ibrahim Sitoke. Ga duk masu buƙatar aikin mu za su iya zuwa, sannan za su iya magana da mu. Haka zalika za su iya su aika mana da kuɗin turaren su mu gabatar musu da aiki, kuma za mu iya ba su aikin su yi da kansu da izinin Allah. Ni ne naku Sharif Umar Mahadi har kullum, wanda mutane da yawa suna mamaki ganin yadda muke ba da manya-manyan asrar, manya-manyan asirai, manya-manyan sirrika a cikin wannan gida namu mai tarin albarka. To ya za a yi? Ai aikinmu ne, kuma kowa da akwai aikinsa wanda ya fi ƙarfi a kansa. To saboda haka na insha Allah yadda kuka yi ganin wannan tarin dukiyan, kuka ga wannan kuɗaɗe, da izinin Allah kai ma za ka samu. Kuma a wannan rana duka waɗannan ayyuka a yau insha Allah muka gabatar da su insha Allah, kuma na mutane ne daban-daban. Akwai ma wasu ƙarin ayyuka wanda insha Allah za mu yi muku bidiyon sa mu kuma tura muku da shi domin samun tabbaci. Mutum ya mana magana a WhatsApp ka ji murya ta ce, mu yi magana da kai a vocal, ka kira ni a waya ka ji tawa dai muryar ce, sannan ka saurari muryata a yanzu da kake saurara ka ji duka ɗaya ce. Hakan zai baka tabbacin ni ne ka haɗu da shi Sharif Umar Mahadi. Ina muku fatan alkhairi da sauraron mu da kuke da bibiyan mu da kuke a wannan shafi namu insha Allahu na taimakekeniya. Abu na farko zan baku wani tasrifi. Ana samun kan hawainiya. Amma shi na ganye ne, ana samun na murza ganye ne zuwa kuɗi. Ana samun kan hawainiya sai a busasshe, sai a buɗe bakin hawainiya. In ma ya datse da yawa za a iya ɗan jiƙawa da ruwa sai a buɗe. A zuba wake guda biyu a shuka a cikin yashi. A cikin yashi kuma a samu inuwa a ajiye. Insha Allah a riƙa rubuta iza zilzilatil ardu zilzalaha ƙafa uku. Ana wanke ruwan rubutun kullum ana bashi wannan ruwa. Ana yi mai ban ruwa da wannan ruwan rubutu. Bayan ya fito sai a cire ganyen, sai a shanya ya bushe. In aka busar da shi sai a daka shi. In aka daka insha Allah sai ka riƙa sa a koko ko fura ko abinci kana ci. Daga inda wannan ganyen ya ƙare insha Allah ka cinye abinci da shi gabaki ɗaya. To duk in za ka ɗebo ganye haka, kowane kalan ganye, za ka ɗiba a hannunka sai ka inna ma amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun sau uku, sai ka tofa a jikin ganyen, sai ka rufe a hannunka, sai ka yi ta murzawa kana inna ma amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Insha Allah za ka fitar da kuɗi adadin ganyen da ka sa a hannunka, adadin wanda zai fita insha Allahu. Samfurin kuma kalan kuɗin da za ka sa shine za ka ayyana a zuciyanka ne. Misali a zuciyata zan iya ayyanawa kamar haka: kuɗin Najeriya nake so na fitar 'yan dubu dubu. Sai ka ci gaba da karantawa kana murzawa da izinin Allah. Ina muku fatan alkhairi daga naku Sharif Umar Mahadi.